A ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na farko ba da farawa ba a tuntun tuntuni.
Manzo.
Na ƙarshe ba da ƙarewa ba a bayan zamani.
Manzo.
Ba wanda ya kewaye da saninka na faiko baɗini.
Manzo.
Ilahi, dukkanin mai san ya san ka ya zo shigun manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ya wanda ka gajiyar da idanun duk wani mai gani.
Manzo.
Sifarka ta gajiyar da tunanin mai tuntuntuni.
Manzo.
Gare ka nake tawassul da ɗaha shafi'ul mu'minin.
Manzo.
Muhammadu wanda ka sanya ya zam rahamar musan da ya zo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Assalatu wassalamu alaika Muhammadu Mujtaba.
Manzo.
Mafificin halitta na yanzu da dada na can gaba.
Manzo.
Da ‘'ya'yayen gidanka waɗanda ba a yi kamar su ba.
Manzo.
Bayan kai babu wanda ya fi su gun daraja da gun ƙwazo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ya Rabbi, ina bara a gurinka, daɗe ni da hikima.
Manzo.
Dan darajar wanda ka aiko gare mu da rahama.
Manzo.
Nufina yanzu shine na ɗan zanawa al'umma.
Manzo.
Kaɗan daga rahamar da take ƙunshe a cikin zuwan manzo Muhammad.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ikhwani, alasa kun sani ba don Mahamudu ba.
Manzo.
Da dukkanin halitta ma Allah bai yi ta ba.
Manzo.
Da dukkaninmu ma ba mu ba mu san kuma kanmu ba.
Manzo.
Dukkanin samamme an same shi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri da muke kawo muku daga gidan TV na Alwilaya TV Hausa, wanda kuma muna nan dai a cikin wannan shiri da muke kawo muku matsayin manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma idan ba a manta ba dai, malam yana kawo mana wato dangane da nau'i na huɗu kenan na tawassuli, shine tawassuli da annabawa bayan da salihan bayi bayan wafatinsu. To insha Allah za mu koma ga malam domin ji daga gare shi. Na'am.
Na'am, muna bayani ne kan cewa abinda shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake faɗa ko ya faɗa a cikin littafinsa mai suna At-Tawassul, yake cewa walakin na ita wannan rayuwa din ta me ake cewa ta barzakh, ta barzakh, rayuwar barzakh la tushbi hayatar duniya, ba ta yi kama da rayuwa ta duniya ba.
Sai dai kawai a suna ne dai za mu ce rayuwa
rayuwa rayuwa ce. To ai ko a gidan duniya din ma rayuwa ai kaman wannan ne, jinsi ne wanda ke am.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Sosai kuwa.
Wato idan muka ce a gidan duniya, mu tsaya ma a gidan duniya, muka ce rayuwa, zaka cewa rayuwan wani ba ita ke rayuwan wani ba.
Sosai kuwa.
Wani rayuwansa yakan yi rayuwa ne a cikin ibada, a cikin biyayya ga Allah subhanahu wataala da tausayi da abin da ya kama da haka. Wato shi yakan so ya ɗora rayuwan shi akan abin da yake shine mafi kyau.
Mafi kyau.
Wani kuma zaka cewa rayuwan shi bil'aks, wato kishiyan wannan rayuwansa shine shi ko da yaushe ya zalunci wani, ko da yaushe wato yayi babakere da kayan al'umma, ya kashe mutane, ya zubar da jini, ya abin da ya kama dai abin da yake so, ya mamaye kuɗaɗen mutane, ya kai bankuna ya aje, daga shi sai 'ya'yansa, ya yi rayuwa. Kaga wannan rayuwar nan mutumin misali, ko ya kwashe kuɗin man fetur misali, ko ya kwashe kuɗin ya kai shi irin kamar misali garbe ya aje.
Kaga mutum ya saci kuɗi, shi kanshi bai san me zai yi
To kaga wannan ai rayuwansa rayuwa ce in mun ɗauki ta matsayin wato jinsi, wato duk rayuwa ce, amma rayuwar shi wato rayuwa ce wato ɓatacciyar rayuwa, gurɓatacciyar rayuwa wacce yana halaka kansa ne bai sani ba.
Mutumin da yake ƙauye misali yana faskare ko abin da ya kamata ko yana noma, rayuwar shi ta fi kyau ga wannan wanda yake sace mutane kuɗaɗe.
Sosai. Saboda shi wannan ba hadafinsa al'umma ba, ba hadafinsa addini ba.
Ahsantum. Ko kuma ko da ba haka ba, ma'ana shi wannan mai rayuwa din ta misali mutumin da yake ƙauye, kaga rayuwa ce wato mai sauƙi.
Sosai Sosai.
Gobe kiyama Allah ba zai mishi hisabat ba, Allah ba zai mishi wato Ahsantum, ba zai kama shi da laifuka masu yawa ba.
Hisabinsa zai zama mai sauƙi. Gaskiya ne.
Ba kuma ina ce ba kai mutumin ƙauye baka da laifi ba, muna muƙayasa ne.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Mukan so kowane mutum in zai iya zama to ya rayuwa mai kyau.
Gaskiya.
Amma rayuwar da mutum kake zubar da jinanan al'umma, yara ƙanana, mai ake cewa, da mata ba su ji ba su gani ba, ka zo ka ƙona mutane.
Ka ƙona mutane da rai.
To wannan rayuwa din ita ce tafi ita ce ake idan ce mata rayuwa ɗaya take da irin wanda yake shi ko da yaushe tsantseni yake kai ya ga cewa bai saba ma Allah subhanahu wataala ba, wato ko da yaushe yana so ya ga cewa ya samu kansa a cikin wato rayuwa wacce take ya kiyaye iyakoki na Allah subhanahu wataala.
Ya kiyaye iyakoki na
Haka ba ɗaya ba ne ba, Amma in mun kalle su a matsayin wato jinsi, zamu ce rayuwa ce.
Ba ɗaya. Suna raye.
To balantana kuma rayuwar duniya da lahira, balantana rayuwar duniya da barzakh.
Ba a
La shakka cewa rayuwar duniya ba irin ta barzakh bace ba.
Gaskiya ne.
An gane ko? Yake cewa wala Allah mimma yashir ila zalika, shine abin da yake wala Allah abin da yasa yake cewa rayuwa ta duniya ba ɗaya take da rayuwa ta barzakh, saboda wannan hadisin wanda manzo Allah ke cewa babu wani ɗaya daga cikin al'umma da zai yi mana sallama face sai Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da ruhi na hatta in mayar masa da sallama.
Sallama,
Yace wala Allah wannan shine dalilin da muke cewa rayuwar duniya, rayuwar barzakh ta sha bamban da rayuwa ta duniya.
Barzakh. Na'am.
Yake cewa ala kulli halin fa inna haqiqataha, haqiqanin menene rayuwa ta barzakh, la yadriha illa Allah.
Rayuwa. Illa Allah.
Ba wanda ya san wannan rayuwa din sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yake ci gaba da cewa misali walizalika la yajuzu madha qiyas al hayat al barzakhiyya aw al hayat al ukhrawiyya ala al hayat ad dunyawiyya. Sauki nan ba yiwuwa ma a haɗa rayuwa ta duniya da ta lahira, saboda ba wanda san haƙiƙanin rayuwa ta barzakh sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama la yajuzu madha an tu'ta wahida minhuma madha ahkam al-ukhra, kamar yanda hukunce hukuncen da suke cikin ita wannan duniya din ba zai yi mu ɗauke su mu kai wato waɗannan hukunce hukunce ɗin a rayuwa ta barzakh, Saboda sun sha bamban.
Mu kai su saboda sun sha bamban. Hukunce hukuncen su ma sun sha bamban.
Kazalika kun bil aks, kishiyan wannan, ba zai mu ɗauko wato hukunce hukuncen da ke cikin ababen da ke da kwai na cikin rayuwa ta barzakh mu kawo su a duniya kuma su yi daidai da abin da ke cikin rayuwa ta duniya.
Hukunci na barzakh ba. Gaskiya.
Ba zai yi ba.
Nan ne.
Yake cewa balli kulli minha madha shaklun khas, kowace ɗaya daga cikin rayuwan tana da nata mai yanayi na rayuwa wanda yake bance ta, wa hukum muayyan, tana da nata hukunci wanda yake banta da ita.
Sosai.
Sarki nan yake cewa wala tatashaba illa fil ism. An gane ko? Ba sai kama sai a ɓangaren ko abin da shafi suna.
Suna kawai. Na'am.
Yake cewa amma haqiqatu fala ya'lamuha illa Allah tabaraka wa madha tabaraka wa ta'ala. Haqiqanin rayuwar barzaka ba wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin da shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani kenan yayi ishara a cikin littafin shi mai suna At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu.
Ahsantum.
Na'am.
Ahsantum. To muna godiya sosai malam dangane da wannan kashi na ƙarshe kenan da zamu ce kun kawo mana, wato tawassuli da annabawa bayan wafatinsu. To za mu so mu ji dangane da cewa shin akwai dalili daga Alkur'ani ko kuma hadisan manzon tsira manzon rahama wanda suke nuna cewa su annabawa din sukan iya amfanarwa ko suna da wani dauri da suke iya takawa a wannan shi ita rayuwa din ko a wannan yanayi din?
Za mu iya cewa amsa ita ce na'am.
Jayyid.
Muna da dalili wanda yake daga Alkur'ani mai girma, kazalika muna da dalili wanda yake daga sunna sharifiya ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda waɗannan masadir ɗin guda biyu suke tabbatar mana da cewa rayuka na annabawa da na salihan bayi waɗanda suke cikin barzakh suna iya amfanarwa ga mutanen da suke a duniya.
Sallallahu alaihi Jayyid.
Bari mu kawo aya ta Alkur'ani wacce take magana akan wannan, ko mu faɗi wato ɗaya daga cikin aya ta Alkur'ani wacce take magana akan wannan. Idan mun koma sura ta Ali Imran, aya ta 169 zuwa 100 da wato 71, ga abin da Alkur'ani shike mana bayani akai dangane da ita irin wannan rayuwa ɗin kamar yadda kuka nema misali. An gane ko? Ali Imran aya ta 160 da na'am. Ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: A cikin ita wannan aya ɗin ta Ali Imran.
Ali Imran.
Allah ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim.
Ahsantu.
Na'am. Allah ta'ala shi cewa bismillahir rahmanir rahim, aya ta 169, yana cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
amwat Sosai ku.
Bai tsaya nan ba, yake cewa farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim. An gane ko?
Na'am.
Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Allah.
Yake cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Ahsantu.
Allah ta'ala yake cewa a cikin littafin sa mai tsarki, wato Alqur'ani, yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata.
Amwat.
Kada ku yi tsammani ma.
Ko tsammani ma.
Mato zai iya a ce kada ku ce wala taqulu, mana da wannan.
Na'am.
Wala taqulu liman
liman yuqtal fi sabilillahi amwat.
To ita wannan ita take cewa me? Wala tahsabanna allazina, kada ku yi tsammani ku da kuke kallon cewa mutanen da aka kashe a tafarki na Allah subhanahu ta'ala cewa menene su?
Amwat.
Matattu ne, rayayyu ne a wurin ubangijinsu yana arzita su.
Yana azurta
A nan akwai asar, akwai alama ta cewa wanda Allah yake arzitawa zai iya yin wani abu.
Gaskiya ne.
Bayan na wurin akwai alama ta biyu, farihi ne yake cewa su waɗannan waɗanda Allah ta'ala yake arzitawa ɗin. Me yake cewa? Yake cewa ai farihin bima atahumullah, suna farin ciki da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su na falala, na matsayi, na daraja. Wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim, kuma suna mi?
Bishara.
Suna yin bishara, suna yin albishir ga waɗanda ba su zo ba suka same su.
Riske su ba.
Wato kamar yanzu mu da muke cikin duniya, suna ce mana da kun san irin abin da muke ciki na ni'am. Kamar zai kawo cewa bi ni'matin, ya kawo na kira. Bi ni'matin ya kawo na kira, wato na kira a nan za ta ibada akan me ake cewa? Za ta ibada akan umum. An gane ko? Wato ni'iman tana da yawa, ba kwara ɗaya ba ce ko mushakhasa cewa iyakanta kaza ne. A'a, ni'imomin suna da yawa. Yake cewa wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim, waɗanda ba su tarar da su ba, to suna yi musu bishara cewa ku tsaya ku ji fa, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mu abin da muke cikin yanzu ba mu cikin wani razani, ba ma cikin wani bakin ciki, mu muna cikin ni'am ne na Allah subhanahu wataala wanda ya ga daman arzita mu da su. Gashi yanzu muna ciki. Sarki nan mutumin da yake Allah ta'ala ya arzuta shi da me? Da ni'imomi ba ɗaya ba biyu ba, Wannan yake nuna cewa kenan wannan magana ma da yake yi, shi waye yake wannan magana ɗin?
ba su da iyaka.
Su waye suke wannan magana ɗin?
Wanda suke barzakh.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu ahsantum. Waɗanda suke barzakh ɗin, irin ta'abirin da suke kenan cewa fa su yanzu ga abin da suke ciki akai, amma da sharaɗi waɗanda suka yi aiki na kirki, waɗanda aka shi a tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai kuwa.
Me yake cewa? Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin mi bishara cewa ga fa ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tanadi akai, kuma gashi muna cikin su yanzu, muna cikin wannan ni'ima din. Wa fadlin, shi ma fadl din sai aka kawo shi a matsayin nakira.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Bi ni'matin wa fadlin.
Ahsantum, jazakumullahu khair. Yake cewa wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin. Duk mumini, mutum nagari, salihin bawa, salihin mutum yayi aikin kirki, ko da bai ga sakamakon ba take yanke, to kada ya tsammanin cewa wannan ladan tasa ta bi ruwa.
Sosai kuwa. Ta bi ruwa.
Wannan ladan tasa wato ba ta nan shikenan. A'a, tana nan.
Tana nan.
Ka jira lokaci ne kawai bai ba. Allah ta'ala yana ɗaukan rayuwanka kake barzakh, za ka ga waɗannan ni'imomi ɗin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya maka tanadi, amma da sharaɗi ya zamanto kayi mi kayi aiki nagari. Me yake so nuna mana a nan wurin? Yana so ya nuna mana cewa ashe mutanen da Allah ta'ala yake arzitawa, mutanen da suke da cikin farin ciki, Mutanen da suke cikin wato Falala.
Suke samun falala.
Mutanen da suke cikin wato me ake cewa haske mana bishara da cewa mu ba ma cikin razani, ba ma cikin tsoro, ba ma cikin wani damuwa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Me yake suna mana? Wato za su iya yi mana wani abu.
Sosai kuwa.
Wato yana cewa waɗannan mutanen wanda suke wannan rayuwa nan, wato ƙadiruna ne, suna da iko su iya amfanar da waɗanda suke gidan duniya.
Da za su iya yi mana.
Daga cikinsu wannan shuhada'u ne fa.
Sosai kuwa.
Shuhada'u ne suke wannan magana ɗin.
Lallai kam.
An gane ko?
Na'am.
Daga cikinsu akwai malamin shuhada ɗin, shine khatamul anbiya, shine cikamakin annaba. To shi wanda muke magana akan matsayin nan nasa, kaga shuhada suna da wannan matakai din, suna da wannan wato daraja nan, ina ga wanda yake khatamul anbiya, ina ga wanda yake wato shine ake bayani akan sa, akan maqamat ɗinsa, shine al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi. Ina ga shi? Rahmatan lil alamin.
Rahmat, ahsantum, ahsantum. Saboda kenan wannan mutane waɗanda suke su kore mana cewa manzo Allah bai da wani wato matsayi ko bai da wato wasu darajat, ko kuma rayuwarsa ta barzakh ta keɓanta kawai da a yi mashi sallama ne, sai Ubangiji ya dawo masa da ruhinsa, sai mayar da sallaman, khalas, la wa alfu kalla.
Ba wani matsayi da yake Ya maida.
Wato manzan Allah yana da amfani kuma yana amfanarwa duk da kasancewarsa baya wato tare da mu a gangan jiki.
Wuce nan. Narwa sosai. Tare da mu. Lallai kam.
Wa illa manzan Allah shi na tare da mu.
Sosai.
Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatu.
Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin kowace tahiya, mutanen da suke ta'abiri da tahiya ko tashahhud, a cikin kowace sallah sai mun ce wannan.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Sosai kuwa.
Sallan da ma take da zama guda biyu da zama ɗaya, sai mun ce me ake cewa? Assalamu alaika.
Assalamu alaika.
Zama na biyu sai mun ce assalamu alaika.
Alaina.
Ka ɗin nan ta mukhataba ce, wato wanda ake magana da shi ne.
Lallai kam.
Wanda baya ji, kurma, bai amfanarwa, ba a ce mishi assalamu alaika.
Gaskiya.
An gane ko? Wannan khitaba ne, wannan kafin din ta mace ta khitaba ce.
Sosai kuwa.
Wato wannan kafin din, wato duk mutumin da yake san harshen Larabci san cewa ana magana da wanda yake nan, wanda yake nan kana ganin sa.
Wanda yake tare da kai. Sosai kuwa.
An gane ko?
Sosai kuwa, na'am.
Na'am, mun faɗa cewa ba ma ganin sa da ido saboda me? Saboda rayuwa ta barzakh takhtalif, ta sha bamban da rayuwa ta ina? Ta gidan duniya.
Ta wannan duniya. Sosai kuwa.
Sarki nan manzon Allah yana raye. Daga cikin waɗanda suke cewa assalamu alaika din ayyuhan nabiyyu, har da waɗanda suke inkarin cewa ba zai amfanarwa ba.
Ba zai amfanar ba.
Su ma sun so ko ba su so ba sukan faɗi wannan.
Suna faɗa sosai.
Bilhassali ma idan har baka faɗe shi ba a cikin tashahhud, sallan ka batila ce.
Sosai kuwa.
Ai mun kuma a fiqhu kenan. In har baka yi wannan shaida din ba, to sallan ka me ake cewa? Batila ce.
Batila ce.
Lazimi ne a cikin tahiya, wajibi ne a cikin tashahhud ka ce me? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Illallah. Wa rasul.
An gane ko?
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan shine kison faɗi, wannan salatin kison faɗi shine ke zama lazimi.
Jayyid.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wannan shine kison faɗi, wannan lazimi ne ka faɗi wannan.
Wa ali Muhammad. Jayyid.
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, lazimi ne ka faɗi wannan. Assalamu alayka muke magana.
Jayyid.
Wannan masu ma inkarin cewa wa iyaz billah, wa iyaz billah, da ta'abirin su da maganan su da irin harsunan su da suke faɗa, har ma suke da jur'an iya faɗin wannan magana din.
Subhanallah.
Na rasa ya ake mutum yake samun wato zuciya ta bushe, ya zama to kawai baya gani, ya makance, ya kasa gaya ma wani mutum a gidan duniya wanda yake da busassan zuciya, face sai manzo Allah zai gaya irin wannan magana din, ya ce mishi wai bai amfanar, wai bai da amfani, wai ya riga ya mutu, matacce.
Subhanallah. Subhanallah. Ajibi. Subhanallah.
An gane? Kamar yanzu abin da ke faruwa a mutanen in sun je ziyara ta me ake cewa, in sun je hajji, me ake cewa hajji, an gane ko? Suka je Madina da nufin su ziyarci me ake cewa, su ziyarci kabari na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai kaga wannan askarawan muna gani suna kuransa cewa wannan shirka ne, bid'a ne.
Ana tashi su bar wajen.
Mutumin da yake la yadurru wala yanfa, wato bai cutarwa, bai amfana, me za ku zo ku yi mishi sallama akai?
Wala yanfa.
Wanda baya ji kawai me ake cewa matacce ne, da ta'abirin su matacce wato baya amfanarwa.
Aji. Subhanallah.
Alhali sun mata suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sosai kuwa.
Wannan al'ummar musulmi su zanki farkawa sosai. Wato ko da ba ka yi karatu ba, ko da mutum bai je makaranta ba, bai je hauza yi karatu, bai makaranta ta addini ba, to hatta akalla yana da me hankali.
Na'am. Gaskiya sosai kuwa.
In aka faɗa maka wani abu sai ka yi muƙayasa, sai ka kwatanta shi da hankali cewa shin wai wannan abin ya yi daidai da hankali ko bai daidai da hankali?
Ka sa hankali.
Na'am, ba muna so mu ce ba dukkan shara'i'u na Allah subhanahu ta'ala sun ɗore ne akan me ake cewa akan hankali. Na'am, akwai abubuwan da suke ta'abbudi ne.
Sosai kuwa.
An gane ko? Shi ma hankali dole yakan durƙusa ya bi abin da yake ta'abbudan, ya bi abin da kawai umarni ne na Allah. Misali yanzu kamar ɗaura wannan harami da ake, me ake cewa ihram da ake ɗauran ihram da ake a Makka misali, kyallan nan guda biyu, In ka tambayi wani dalili zaka cewa wato aklan, wato ba zai iya gano meye wannan hikima din ba.
Lallai kam. hankali ba zai iya gano mene Amma shi Allah ta'ala shi ya san dalili.
Amma tunda an ce ibada ce, koyi ne da annabawan suka gabata, ta'abbudan ne, sai ka yi koyi.
Sosai kuwa.
Wannan na'am, kowa na yin wannan. Amma akwai ababe, akwai masail waɗanda suke ko da baka yi makaratu ba, in ka sa hankalinka ka auna, a ce maka manzan Allah wanda Allah ta'ala ke cewa shine mafi soyuwan halitta a gunsa, shine ya gwama sunansa da nasa.
Hankali kawai. Baki ɗaya. Nasa.
A ce yanzu misali yana a matsayin mata ce wanda muna ganin ulama orafa idan suka yi wafati mukan je wurin su su biya mana buƙata.
Sosai kuwa, Sosai kuwa.
Wala Allah ce yanzu wani ce to ai kai kai shirka yanzu.
Ta shirka.
An gane ko? Wannan dalili na farko kenan.
Na'am.
Wala Allah dalili na biyun kuma sura ta me ake cewa a ruhu ɗin nan na ruhul me ake cewa kitabur ruh na Ibn al-Qayyim al-Jawzi.
Na'am. Jauzi, na'am.
Ya zamanto a cikin dai wannan safa din, duk da ke na yi ishara akai, amma a gurguje sai zamanto na yi me ake cewa na yi ishara kan abin da ya kara magana akai.
Jayyid.
Sannan kuma sai zamanto na koma a cikin wata aya ta Alqur'ani wacce take mana wato ishara da irin waɗannan dalilai din. Ga abin da yake cewa a cikin littafin nasa, a cikin safan da muka faɗa na shi littafi na Ar-Ruh, shafi na 23 a cikin wannan littafin, ga abin da ke na riga na faɗa hadisi, ina ga wala Allah ba mamaki sai ba bukatan kuma sai na sake ko nunawa.
Jayyid. Na'am. Jayyid.
An gane ko? Yake cewa bi anna mautal anbiya inna ma huwa rajiun ila an ghayyibu anna bi haythu madha la nudrikuhum wa in madha la nudrikuhum wa in kanu mawjudina ahya'un.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa wa zalika kal hali fil mala'ika fa innahum ahya'u madha mawjuduna wala narahum.
Ba maganin su.
An gane ko?
Na'am.
Sau kenan wannan dalili ne wanda yake tabbatarwa da cewa annabawa suna iya amfanarwa, wa bil khusus ko in ce wa bil akhas khatam al anbiya wa bil akhas al Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mun sha faɗa miraran wa tikraran, mun faɗa a wurare masu yawa a cikin zaman da muke cewa manzan Allah shine ma wanda Allah ta'ala ya ba mai taskoki kakkaf na duniya da lahira, sai yanda ya so, sai yanda ya so kawai haka ɗin aka bashi umarni.
Sosai kuwa, suna hannunsa, ya ba wanda ya so. Allah
Ba a mai ƙaidi ba, ma'ana ba a mishi dabaibayin cewa ba yanzu nan ahsantum.
An ce sai dai ya ba wani ko ya yi amfani da shi.
An gane ko? Nan kana iya yi, nan ba ka yawa. Allah ta'ala ya buɗe masa komai, ya sakar masa komai, duk da baya cikin duniya ya sakar masa komai, yayi duk abin da yake so da khaza'in Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bisa iradan sa, wato bisa shi yanda manzon Allah din yake so.
Ya buɗe masa. Dan gatan Allah kenan.
Wa ake ma wannan? Ka gaya min wani annabi ake ma wannan.
Gaskiya.
Ka gaya min wani mutum ake ma wannan. Amma a ce irin waɗannan darajat din ana so a yi mana me ake cewa a ɓoye ma al'umma su, a sa katanga, a sa hijabi na cewa yanzu manzan Allah wai mutum ne kamar kowa, wai iyaz billah manzan Allah da ta'abirin su wai dan sako ne.
Sa mana katanga. Subhanallah.
Manzan Allah wa iyaz billah shi ma ai wannan ba wani matsayi ba ne, kamar da Ibn Taymiyyah faɗa cewa ba wani matsayi ba ne da azu sallama, kowa mana da wani matsayi, daga ci akwai sahabbai.
Kowa ma na iya mai. Haji.
An gane ko? To al'umma, wannan shine manhaji na Bani Umayya, yanda suka ɗora wato a ƙa'ida ɗinsu wanda suke ganin cewa shine mafi kyau, shine kuma mafi tataccen aqaid, an gane ko?
Sosai kuwa. Mafi kyau. Wanda ma bai kai ba musulmi bane.
Wanda muna gani a duniya yau, in an ka ce wato misali an aka ce Allahu akbar, yanzu wasu daga mutane suna jin tsoro.
Sosai kuwa.
Wannan ya faru saboda me? Saboda wato sun juya kalmar ta Allahu akbar kawai da ramzi na wato na tsoro.
Sun ɓata. Subhanallah.
Da gangan sai mutum zo cikin misali otel ko cikin al'umma sai ce Allahu akbar, sai ga mutane suna ta gudu.
Subhanallah. Zai tashi ba.
Saboda me? Saboda manhaji na Bani Umayya ya koyawa al'umma yanka a lokacin da ake yankan dan adam ko ake tada bam, mutum ya saka bam a jikinsa ya tashi da bam a cikin al'umma sai ce Allahu akbar.
Wato ƙoƙarin su su ɓata sifa na addini.
Sai jazakumullah, sai kawo tuta baka.
Subhanallah.
Ai akwai kaloli daban-daban, kuma bakan ma baki irin sai a rubuta mi la ilaha illallah da rubutu wanda ke baya da kyau, da wani rubutu shi kan shi rubutun ihana ne ga Allah.
Gashi an rubuta sunan Allah. La ilaha illallah. Ana yanka mutum ana Allahu akbar.
Shi kan shi To kaga dole mutum ji tsoron cewa wannan ramzin na mi na ta'addanci, wa iyaz billah. Alhali musulunci ba ta'addanci ba ne ba.
Ba haka ba ne.
Wannan manhajin su ne? Manhajin Bani Umayya shi ya kawo mana wannan tsari din, shi ya kawo mana wannan manhaji din, kuma yake so ya yi mi ya zama to yayi intishari, ya yadu a cikin dukkan al'ummar musulmi.
Banu Umayya. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Wanda shine muke tafaka wannan dalilin da yasa muke tsayawa a irin wannan wuri din, magayi maqamatul Mustafa, magayi matsayin Mustafa, magayi Musulunci wanda ke haƙiƙi, Islamul asil, musulunci na soyayya, musulunci na san juna, musuluncin da ke na rahama, musuluncin da yake na latafa, musuluncin da yake wato mai shafa kan maraya, musuluncin da yake jikan yaro ƙarami ya kuma jikan babba wanda ke dattijo, musuluncin da yake ba kowa haƙƙinsa, ba musulunci ba wanda ke hashin busasshen musulunci da kaga mutum da fuskan shi in ya kalle ka baya ba far'a, ba dariya, ba komai, bushe.
Gaskiya. Sallallahu. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ba komai a cikinsa sai kisa.
Waye ya ce wannan musulunci ne? Musulunci abu ne wanda yake na rahama, abu ne wanda yake mai ake cewa na soyayya, abu ne wanda ke ba kowa yanci mu'amala da kowa.
Sosai kuwa.
Daga cikin wannan dalilin shi yasa Albani ya wani rubutu, Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta wani littafi, wallahi la insha akan shi, Fitnatu Takfir. Fitnatu Takfir littafi ne na allama Ashek Muhaddis al-Asr Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Takfir. Al-Albani.
A cikin shi wannan littafin, wannan ba ma bugun ba ne, ba ma kwamfuta na ɗauko shi ba, wannan ne wato su suka buga kayan su daga Saudiya ne. A cikin shi wannan littafin, idan muka koma ga inda ibaran shi ke faɗi a cikin littafin, wala Allah masu kallon masu gani, wato ya yi ƙoƙarin ganin cewa wannan takfiriya ɗin ya musu tasiri. Shi yasa ake ta ƙoƙarin ganin cewa to bari su yi mi su dan kwakwafa.
Su kwakwafe abubuwan.
An gane ko? Saboda yanzu in an ce takfiriyun, Me ake cewa, abin da ke cikin kwakwalen mutane ake ce musu wato Wahabiyawa.
ɗan yi fenti. Sosai kuwa.
Mutane da yanzu mutanen da ake kiransu a wajen mu da Izala.
Sosai kuwa.
Gashi ne yanzu misali ko wannan Boko Haram din ko wannan Da'ish ɗin, sukan ce sunna wal jama'a.
Duk su ne. Sosai kuwa.
Ko?
Sosai
Sai su yanka mutum kuma da haba mala, haba, wannan addini ne wannan? Wani irin musulunci ne wannan? Shi yasa mutane da yawa shirye suke da su shiga musulunci, amma in sun ga irin wannan busasshen musulunci wanda ba rahama, wanda baya jikan yaro jinjiri, balantana wanda yake mai ake cewa wanda ke cikin ciki, balantana wanda ke mai ake cewa baya jikan tsoho, balantana wanda yake yaro ƙarami, baya wato rahamshe da kowa.
Waɗannan abubuwa.
Shi a wurinsa in baka ba aqidansa ba, menene kai? Kai kafiri ne, Mushriki ne, jininka ya halatta.
Jininka ya halasta.
Shi yasa mutane ba su san da kace musu musulunci sai ga me, da kace musu musulunci sai ga me ake cewa, sai ga suna tanafur, wato suna ba su san wato kana musu zancen musulunci.
Akwai wuraren da in mutum musulmi ne ma ya shiga wajen, sai kaga ana ja baya da shi.
Bari na wato shi littafin inda yake cewa misali, wala Allah masu su gwada mana shi littafin ya ga cewa su ga ba me ake cewa ba fitnatu littafin yadda yake Fitnatu Takfir lil allamati ash-shaykh muhaddis madha muhaddis al-asr Muhammad Nasiruddin Al-Albani. An gane ko? Littafin wannan shine asalinsa. Amma su Wahabiyawa da suka fahimci cewa wannan rubutun zai musu illa, sai suka yi ta mishi me ta'aliki. Sai aka zo aka yi ta mishi ta'aliki. Daga cikin wanda ya ta'aliki akwai Ibn Baz, ya yi ta'aliki a kansa. Akwai Muhammad Maza Ibn Uthaymeen, shi ma ya yi ta'aliki akai, yake cewa mi yaliha fatawa maza haula at-takfir wal hukmu bi ghairi ma anzala Allah lil allama. Ga sunan muhaqqiqun ɗin. Almuhimmi, littafin asalin shi kawai na Muhammadu Nasiruddin Al-Albani ne.
Na'am.
A cikin littafin ga abin da yake so ya faɗa a nan wurin, ibaran sawal Allah ban san ba ko masu haska su gana mana cewa me yake so ya faɗa a nan wurin.
Jayyid.
Na'am, ga ibaransa inda yake so yayi bayani akai. Bancin ya kare bayanin sanan wurin, ya kawo abubuwa masu yawa, wala Allah ishara ga hadisin da yasa ya kawo wannan magana din.
Ahsantu.
Sai yake cewa fal mas'alatu khatiratun jiddan. Wace irin mas'ala ce khatiratun jiddan? Mas'ala ta kafirta al'ummar musulmi.
Kafirta. Sosai kuwa.
Wala Allah ce to ai ban gani ba can ba, zan kawo maka hadisin yanzu ka ga me yasa ya kawo wannan mas'ala ne. Fal mas'alatu khatiratu madha jiddan. Saboda misali kuna ta kafarta musulmi da mujarradan kace manzon Allah, da mujarradan kace ya Muhammad, sai ce ka shirka.
Shikenan. Ka yi
Da mujarradan kace albarkacin manzon Allah, albarkacin annabi kaza, albarka, sai a ce kayi shirka, kayi wane ne, biɗa.
Ka fita
Wani musulunci ne wannan? Da ka dan motsa nan sai a ce maka kayi gana, da ka motsa nan sai a ce maka ba kayi ba daidai ba. Hawa, musulunci bai zo mana irin wannan wato me ake cewa wannan tahrikat ɗin da irin wannan wato abalat ɗin ba.
Gaskiya.
Falaysa lana an nukaffira man lam ma za yukaffiruhu Allah wa rasuluhu.
Sosai kuwa.
Ba namu ba ne, inji Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Ba yana hannun mu ba ne.
A shafe na 68, afwan, na mace ban faɗi safaha ba.
Jayyid.
Shafe na 68, kuma a Riyadh aka buga littafi din.
68.
Yake cewa falaisa lana, ba namu ba ne, ba mu ba ne ya kamata za mu iya kafirta mu ce wannan kai kafiri ne, wancan ne musulmi.
Kafiri ne, mushakkas,
Saboda me yasa kawo magana? Saboda ya ga yanzu manhaji na Bani Umayya abin ya yawaita, ana ta ishmi'izaz ana ta kin su, ana ta wato dawowa daga rakiyan saboda kafirta musulmi.
yawaita. Subhanallah.
Da kai an sai maka Ake ce maka sai a ce maka kafir, kafir ko Mushrik, mushrik.
Kafir, mushrik.
Ba mutane, al'umma sun gaji. Kai shekara 50, mahaifin mutum shekara 50 yana ibada, dare ɗaya sai a ce mishi ai dukkan wannan ibadan batula ce, saboda ya zama to mushriki.
Mushriki.
Wani hankali ne wannan?
Gaskiya.
Yake cewa ba mu ya kamata mu kafarta mutum ba, a'a, wanda ya kamata mu kafarta shine wanda Allah da manzansa suka kafarta, shi ya kamata mu kafarta. Mi'yari abinda Allah da manzo ya ce, Ma'auni abinda manzan Allah ya ce da abinda Allah ta'ala ya ce da kuma manzansa.
Shine kawai. Sikelin mu kenan.
Shine sikeli, shine ma'auni.
Sosai kuwa.
Ma'auni ba shi ba ne abinda Ibn Baz ya ce ko kuma abinda Muhammad Abdul Wahhab ya ce ko kuma abinda wato Ibn Taymiyyah ya ce.
Ce. Ya ce.
An gane ko abinda Marwan yake cewa misali, ba shi ba ne ma'auni. Kama annahu laysa lana an madha an nuharrima shay'an, ba namu ba ne mu haramta abu Alhali manzan Allah ya riga ya ce wannan abu menene?
Haramta wani abu.
Halal ne. Halalu Muhammad halaluhu ila yawmil qiyamah, kadhalika bil aks.
Halalun Haram.
Haram Muhammad haramun ne ila yawmil qiyamah.
Haramun
Ba na ba ne idan manzan Allah ya ce wannan abin halas ne ko ya halatta, sai wani ya zo ya ce a'a, yanzu me ake cewa mu mu haramta shi, in ji Muhammad Nasiruddin Al-Albani, saboda abin ya dame sa.
Mu kuma mu Gaskiya.
Yake cewa lam yuharrimuhu Allah wa rasuluhu, abinda Allah ta'ala bai haramta shi da manzansa, dan za mu haramta shi?
Gaskiya.
Wala an nubiha shay'an lam yubiha Allah wa rasuluhu. Yake cewa ba nan ba ne mu halatta abinda mu halatta abinda Allah da manzo ba su halatta ba.
Allah da manzansa ba su halasta.
Yanzu kamar shekar da jinin musulmi, a ina ne Allah da manzo suka ce a shekar da jinin musulmi?
Ko kaɗan.
Ah? Ko da zubar da jini ne, mai alƙwaranci sai da haƙƙi.
Sosai kuwa.
Ko sai da wani dalili.
Sosai kuwa.
Amma misali yanzu yaro na goyi, menene dalili, mene me yayi? Yaron da ke cikin ciki, me laifinsa?
Me zunubinsa?
Me zunubinsa?
Gaskiya.
Ah? Me yasa za a kashe shi? Me yasa za a cinna masa wuta?
Subhanallah.
Me yasa za a sa wuka a yanka shi?
Subhanallah.
Dattijuwa, tsohuwa ko dattijo, me yasa a sa wuka a yanka shi? Wani musulunci ne wannan?
Gaskiya.
Al'ummar musulmi, wannan ba musuluncin Muhammad Rasulullahi ba ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan baya daga cikin wato me ake ce mashi al-islamul asil. Ba musulunci ba ne na asali, na haƙiƙa, na gaske. Musulunci ne ƙirƙirarre.
Ƙirƙirarre domin a ɓata musulunci.
To, tunda ƙirƙirarre ne, saboda kenan ba musuluncin ba ne ba.
Gaskiya.
Musuluncin yana nan a inda yake zaune, yana nan da karantarwarsa, yana nan da koyarwarsa, yana nan da hukunce-hukuncensa.
Sosai.
Amma Allah da ya tashi halitta mutum yayi ya fara daga wato me ake cewa digon mani zuwa jini zuwa tsoka zuwa kashi zuwa watanni 9 cikin mahaifiya, ya ta fama, ya fito ya rene sa, ya ki bashi taklifi, ya ce kai saboda baka da hankali ina son ka zama mutum, sai ka zama to shekara 15 a matsayin ɗa namiji, ka zama to mukallaf.
Sosai kuwa.
Shekara 9 ya mace a matsayin ki zama to baliga.
Sosai kuwa.
Amma dare ɗaya ɗaya rana kawai sai wani zo ya daɗa mutum wuka, ya ce ai kuma addinin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Subhanallah.
Min aina lana, daga ina muka samu wannan addini ne?
Lallai.
Wannan ba addini ne na musulunci, wannan tsantsan bushewar zuciya ce.
Addini ne na gidan Banu Umayya.
Ahsantum, ahsantum. Muhammad Nasiruddin yayi ishara akan cewa shi wannan ba zai iya mi ake cewa ba, ba zai iya wato tahammuli da me ake cewa, ba zai iya tahammuli da irin waɗannan maganganu da ake faɗa dangane da gidansu, dangane da manhajinsu, dangane da me ake cewa tsare-tsarensu.
To, insha Allah.
Shi yasa ya tashi buga wannan littafi mai suna cewa menene, mai suna cewa Fitnatu Takfir. Saboda me? Saboda abin ya dame sa.
To insha Allah.
An gane ko?
Muna godiya sosai, muna godiya, da fatan kuma Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallo, kuna dai tare da mu ne a cikin wannan shiri mai albarka, kuma da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu ƙara komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah ta'ala idan muka dawo zai zamto lokacin naku ne domin kuma ku ba da taku gudunmawa. Sai mu ce a kasance tare da mu.
Allah shi ne yake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ƙur'ani da aka ce shifa wa huda ne wa rahama.
Manzo.
Waye ya zo da shi ne ya warke cutar al'umma?
Manzo.
Waye ya yi wa'azi da ayoyinsa na hikima?
Manzo.
Muhammadu ya taho da sanin da can da abin da ma zai zo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Tarihin annaba wanda an kai tun duniyar jiya.
Manzo.
Waye ya gaya mana manzo ne ko da an ƙiya?
Manzo.
Da ya muka san ruwan dufana da ya yi ambaliya?
Manzo.
Da Nuhu da Adamu ba mu san su ba sai domin zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da ya zo ne mun kasan tarihin Annabi Yusufa.
Manzo.
Da duk darasin da ke ciki wanda ya zo daga Mushafa.
Manzo.
Ibrahim ba mu san an yi shi ba sai dan Mustapha.
Manzo.
Da Musa har da Isa duk ba mu san su ba sai zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ba dan ya zo ba ai da bai je ma Isra'i ba.
Manzo.
Kun ga da san mai bakwai ba mu san duka labaransu ba.
Manzo.
Ba mu san me ke gudana da kai kawo a cikinsu ba.
Manzo.
Ba mu san yaya ake rana ba ake yin damina da hazo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
A taƙaice dukkanin komai ka gani domin sa ne.
Manzo.
Dukkan fannin sani kowanne iri daga gunsa ne.
Manzo.
Dukkanin duniya manzon Allah kayansa ne.
Manzo.
Muhammadu Mustapha a halitta shine khatima manzo.
Duka